In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin hadisin kudusi, ya ce kowane aiki da ɗan adam ke yi an faɗi sakamakonsa, amma in ibada ta azumi ne, Allah sai ce na bar wannan tsakanina da bawana ranar gamuwa.
وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, rayuwar musulmi duka bauta ce. Babu wani lokaci da ba a sanya yadda za ka bauta wa Allah ba. Imma bautan ya zama farilla ko kuma a tuna a kwaɗaitar da kai wata falala da take cikin wata aiki. Yanzu abin da muke fuskanta shine azumin Tasu'a da Ashura, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya sunnata su. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Ashura ne, amma akwai furucin Tasu'a daga bakinsa wadda zai yi shekara mai zuwa, kuma Allah sai bai nuna masa ba. To shi kuma kullum aikin addini yana tabbata ne daga abin da manzon Allah ya aikata ko kuma ya yi magana a kai, ya yi furuci a kai, ko kuma aka gani ya ga ana yi bai ce komai ba. To a ayyuka na addini duka akwai wanda nasi ke faɗin sakamako da falala, akwai kuma wadda nasi kan ce manzon Allah ya ce a yi, to kuma dukkan abin da manzon Allah ya ce a aikata alkhairi ne ga bayi. To na yana daga cikin falalar wannan ibada ta azumin Ashura musamman shine Allah kan gafarta wa wato mutum zunubi da ya aikata. Akwai hilafa gun malamai wurin cewa shekara ɗaya mai zuwa da kuma wadda ake ciki, amma an fi tafiya a abin da ya gabata maka wadda ya wuce ɗin nan, idan kai azumin tasu a Ashura ana fatan Allah ya gafarta maka dukkanin abin da ka yi. Sannan abu na gaba, shi azumi kullum in an yi shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo cikin hadisin kudusi, ya ce kowane aiki da ɗan adam ke yi an faɗi sakamakonsa, amma in ibada ta azumi ne, Allah sai ce na bar wannan tsakanina da bawana ranar gamuwa. To kenan kowannan ka ɗauka, zan yi azumi don neman yardan Allah, kenan wato haɗuwa da Allah bisa faɗin manzon Allah tare da kyakkyawan albishir irin wannan ya ishe ka, domin ta yiwu kunninka ba zai iya ɗaukan garaɓasan da ke cikin ladan azumi irin wannan ba, in an faɗa maka wataƙila ma ka yi shakku. To sai Allah ya ce illa sai gamuwata da bawa. Ba haka yin azumin nan ga wanda ya samu dama muhimmin abu ne. Akwai wata tambaya da wasu ke yi, to suna da wannan azumi kuma suna da azumi a kansu ta farilla. To an samu saɓanin malamai waɗanda suna ganin a iya abin nan halbin tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Akwai malaman da suka yarda da wannan. Kenan za ta yi azumin Tasu'a niyabatin ko azumin biyan bashi niyabatin an Tasu'a ko Ashura, ma'ana ta yi niyan qada'is sawm Ramadan niyabatan an saumin Ashura. Na niyan biyan azumin Ramadana da ke kaina amma kuma ina haɗawa da Ashura. Malam sun ce yayi. Akwai wanda kuma suke gani a'a, kowanne ya zaman kansa, wallahu alam. To a nan ina kira ga ‘yan uwa musulmai su yi ƙoƙari su samu kansu a cikin wannan ibada. Matuƙan idan ka sadar da sunnan manzon Allah da Allah ta'ala ya umarce ka da kai haka a wurare da yawa. A nan ya ce ma atakumur rasulu faquluhu, umarni ne na Allah. Sannan ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, umarni ne ta Allah. To ire-iren waɗannan umarni da Annabi Allah ta'ala ya ce a karɓa daga bakin manzon Allah, to ya ce a yi wannan azumi. Ɗauka ka yi, ka fitar da kan kar ka ma nemi komai. Annabi ya ce a yi, an umarce ni da yi ɗa'a ga manzon Allah, na yi. To ga mata da suke da al'ada cikin daidai irin wannan lokaci kuma suna son su yi, da farko niyyar da suke da shi alheri ne, niyyatul mu'min ablagu min amalihi. Na biyu kuma.